Muna shirin fara tattaunawa da Iraniyawa. Iraniyawa suna son tattaunawa da mu, kuma za mu gani ko akwai abin da za mu iya yi. Wannan gagarumin furuci da ya fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana buɗe wata sabuwar ƙofa ta tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, duk da tsananin rikici da ke tsakaninsu a baya-bayan nan. Har yanzu dai ba a bayyana cikakken abin da suke tattaunawa a kai ba, amma kalaman yana iya nuna yunƙurin rage zafin rikici da kuma cimma wata yarjejeniya. Shugaban Amurka Trump akan wannan furuci da yi na cewa Iraniyawa suna tattaunawa da mu kuma za mu ga ko akwai abin da za mu iya yi, yana ɗauke da muhimman saƙonni ta ɓangaren siyasa, musamman a daidai wannan lokaci da Gabas ta Tsakiya ke cikin wani mawuyacin hali. Wannan magana tana nuni da cewa akwai barazana ta ɓangaren rikici, kuma ƙofofin diflomasiyya ba su gama rufewa gaba ɗaya ba. Idan har tattaunawan ta gudana, hakan yana iya nufin ana neman rage zafin rikici, kuma ana duba yiwuwar sabuwar yarjejeniya akan shirin nukiliyan Iran, ko kuma ana tattaunawa kan batutuwan tsaro na wannan yanki. Shin hakan alama ce ta sassauci? Trump a baya-bayan nan ya sha ɗaukan matakai masu tsauri akan Iran, inda yanzu yana cewa za mu gani ko akwai abin da za mu iya yi. Hakan yana iya nuna cewa ko dai yana son gwada hanyar sulhu kafin ɗaukan matakai masu tsauri, ko kuma yana son matsa lamba ta hanyar nuna cewa har yanzu Amurka ce ke da iko a teburin tattaunawa. Ya tasirin wannan al'amari ga duniya? Ƙasashe kamar su Isra'ila, Saudiya suna kallon irin wannan tattaunawa da kulawa ƙwarai da gaske. Wasu kuma suna goyon bayan matsin lamba da ake yi wa Iran. Wasu kuma suna tsoro duk wata yarjejeniya da za ta baiwa Iran damar ƙarfafa kanta, me zai iya biyo baya? Ko ma menene, ya dogara da tattaunawar da za a yi a zahiri ko ɓangaren tasiri, ko kuma za a samu sassauci daga ɓangarori guda biyun, ko kuma rikici ne zai sake faruwa idan har aka kasa cimma wannan yarjejeniya. Maganan nan tana nuna cewa duk wata barazana ko rikici, har yanzu akwai damar tattaunawa, amma ko za a kai ga warware matsalolin, ko kuma wannan wata sabuwar dabara ce ta salon siyasa inda wani lokaci akan fara tattaunawa, daga baya farmaki ya biyo baya. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da ƙasashen Gabas ta Tsakiya wasu daga ɓangaren kuma ƙasashen yamma ba sa son ya zamana cewa an ɗaga wa Iran ɗin ƙafa domin ƙarfafa ikonta da kuma barinta ta ƙarfafa ɓangaren sojinta gagarumin barazana ne ga wanzuwar waɗannan ƙasashe? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.